Ai mutanen da ke cewa hoto haramun ne amma ba su ce bidiyo haramun ba, ba su da sanin technology ne, ba san technology ba, saboda wai technology da ake yin hoto da shi shine dai na bidiyo. Wannan ma renin hankali ne. Ina fatan faɗi, mu tun muna yara muka san technology ɗin bidiyo, dama hotuna ne masu ake jerawa. In mun je mun tsinto wannan faifan da ake yi, za ga hoto ne rututuka suna. Dama mun san da wannan abu, amma ku mana bayani yake, kuma har ku bayani da technology din yake ba yi, har ku bayani ba. Kuna fin duka malaman da suka ce hoto haramun ne ba su san wannan technology din ba? Mutum irin Malam Awwal Albani Fantamiya sai ce bai san technology ba? Eh, in ka kalli wani ustaz ya ce haramun ne, amma Fantami bai sai kalli Malam Albani ce bai san technology ba. Ina fatan fahimta. Sauran malaman da suke wasu injiyoyi, Malam Nasiruddin Albani a cikin wani littafi Adabuz Zifaf, sai da ya kawo wani injiniya da ya karanta mai wurare haɗaɗɗu da suka sha bamban tsakanin ma'ana yadda hoto yake da alaƙa da irin zane na hannu ɗin. Kuma me za ku sha bamban tsakaninku da Allah? Yanzu magana hoto da muka ɗauki, a ɗauka mu ɗauki hoto ɗin nan, an ce wai in ka ɗauka da kyamara wai ai ba aikin ɗan adam a cikin shi, asalin yadda mutum yake ne. Shin a hoto da ake wannan yanzu ban iya sa maka gemu ko in cire maka gemu? Ban iya mai da mutum fari ko zama baki? Ban iya ba decoration da ake daga ciki? To wanda menene wannan? Aikin mutum ne ko kwakin Allah ne? Baka da gemu sai ne maka gemu. Kai ina iya mai da kai tsoho ɗan shekara 80 ma. Shi ma wannan duk ba aikin mutum ba ne? Hawa da Allah. Kuna mai da mu baya, muna da ƙalubalaye da yawa a duniya. Amma ba ku yi shiru da irin wani maganin wa ba mu shiru ba. Saboda abin da muke magana na ceto imanin mutane, domin shi hoton yana da alaka da aƙida ne. Ku ne kuke ɗauka abin da sauƙi, kawai a bari shi ke na ne fashion. Ina fata kun fahimci wannan abun. To dai matakan technology ne, in dai wannan ne don cewa hotuna ne daban-daban, mun sha ba da amsa akan bambanci tsakanin hoto da tsakanin mene da bidiyo. Ina fatan kuma mutum mun sha ba da bambance-bambance da yawa. Da haka wannan ba ku da hujja ta halartar da hoto dan wai ba a ce bidiyo haramun ba ne. Kun fahimta? Da sai ku kawo dalilin da ya ce hoto halas ne. Ba ku da, amma akwai dalilin da kuka sani kun haddace na cewa hoto haramun ne. Kuna da wannan dalilan. Amma kun ba ku dalilin halastarwa, sai dai cewa wai an ce bidiyo halas ne. Wanda suka ce bidiyo halas din ai ba mutane ba ne ordinary, ballantana ka ce ko ku ce wai kamar wasu malaman suna cewa wai matasa wai zafin ƙirji ne suke faɗin wannan abin. Yanzu kamar Malam Awal kai suka ce da shi kai misali Fantama sai ce Malam Awal mai zafin ƙirji ne? Ya isa ce Malam Jafar mai zafin ƙirji ne? Ya isa ce Abubakar Gumi mai zafin ƙirji ne? Haba da Allah. Yanzu ya isa ce Malam Nasiruddin Albani shi ma mai zafin ƙirji ne? Usaimin shi ma mai zafin ƙirji ne? Fauzan mai zafin ƙirji ne? Bin Baz mai zafin ƙirji ne? Ibrahim Ali Sheikh, duk waɗannan ma suka ce duk na wani zamanin su Tuwaijiri su ma duk zafin ƙirji ne, duk sun girme ka, wasu sun haife ka ma. Duk zafin ƙirji ne waɗannan su ma? Ko su ma duk rashin ilimin ne ya haifar da su da kuke ganin cewa kamar ustazai ne suke wannan magana. Ustazai gaskiya suke so ne, in sun gani suna son su bi. Su sun ga dalili sun gamsu da wancan maganganun suka ɗauka, ko kuma kuna so ku kau da su daga wannan dalilan, shi sa suka ƙi yadda, ko kuna zargin sun ƙi maku biyayya. To za su yi maku biyayya ga wanda suka fi ku girma da shekaru, suka fi ku ƙarar hujja a fili. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka magana cewa wai wani domin abin da muka shi ne, kuma duk abin suke magana wajen haramcin hoto jama'a, abin da muka ce haramcin hoto ba illa ɗaya ba ce, ba wai mudahatu khalqillah ne kada illa ba, zari'a ce ta mene? Ta shirka. To in kun ce babu mudahat a wannan wajen, shin wannan hoto yana iya zama zari'a ta shirka ko bai zama? Kuwa mu amsa. Yana da kuma bai zama. Yau yanzu muka ɗauko hoton Malam Abubakar Gumi ƙatoto sai muka matsala a masallacinmu, ko muka muke a bakin masallaci, ko muka hoton shi kamar muka wannan, duk daidai ne kenan? Ba ga hotunan suna ana fara ana sujuda da su ba. Yaro za ka gani ya makal hoton in ya su a wuya. In ka ce mene? Kai akwai inda ka je ka ce a baka maganin masifa, hoton ya za a ɗauko maka.
Wallahi in ka je ka samu sai da wannan katin mai irin abubuwan nan, maganin tsautsai, sai a ɗauko hoton Inyasi, sai mutum ya rataye a mota, gana ai wai in dai da wannan hoto a mota shikenan. Wannan itikadin shirka ce. To in wani hoto ya tsira ta waccan matsalar, ai ba zai ita wannan matsalar ba. To ba ku tattauna game da cewa ya ake yi yana zama shari'a. Kuma ku kan kuɗin, wallahi ku ji tsoron Allah, masu halatta wannan hotuna ɗin, kan kuɗin ba ku jin daɗi. Da za a ɗauki hoton wani a cikin ku a aji ana tattakawa, me za ku ɗauka ana muku? A ɗauko hoton wane da ya ce hoto halas ne, shi ya dage saboda yana son ɗaukan hoto, yana jira in ya fito masallaci wai masoya ne, duk sai an ga ɗauka na ɗauka kamar wasu 'yan mata. Ina fatan fahimta. Eh, to bari a fito shi kina ɗauka. Yanzu sai bayan ɗauka sai ka zo wuce, sai ka hoton ga kana ƙasa ana tattakawa. Me mutum zai ji wannan abun? Zai ji ciwo ko ba zai ji zafi ba? Zai ga an girma ko ba zai? Amma in ya ga hoton kuma ɗauka an girma an tattala shi, zai ɗauka menene wannan? An martaba shi. To abin da ake faɗa kenan akan shi. Sannan duk abin da malamai suke cewa wasa'il da sun canza ba sa canza muƙasid. Hoto da ake da a zana a sassaƙa, yanzu sai aka samu technology, kimiyya, na sha faɗa muku wani abin, sai ta canza. Yanzu kawai da ka danna na'ura da ta fitar maka da shi, sai abin ya canza hukunci. Kun gane? Wasa'il ba sa canza. Da in za a je maka sai an taka ƙasa ko an hora komi ko an sau menene. Yanzu sai aka samu wasa'il ya canza, jirgi za ka fiwu awa 5 ka kai. Sai a ce da mai mutum zai hau jirgi? To haka hoto kawai an samu technology ne mene da ya inganta harka kawai ya zama wani abu na, amma don haka hukuncin ba zai taɓa canza ba. Haka Malam Bin Baz ba da wannan fatawa ɗin. Allah sa na jama'a sun fahimta. Da haka wannan masifa ta hoto muna cewa haramun ne, wallahi bai halarta ba. Gashi nan ana ta yi, amma bidiyo muna nan daram dam, bidiyo halas ne saboda idan muka gabatar da yawa da kuma fatoyin waɗannan malaman da su ne alƙiblar ilimi, alƙiblar ahlus sunna a wannan zamanin. Kai kuma alƙiblar suwaye? Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka halas ne. Da haka shi bidiyo abin da yake hukuncin shi, me aka yi shine hukuncinsa. Idan aka yi iskanci ya zama na haramun, idan aka yi abin da yake na karantawa da amfani ya zama halas. Ina fatan fahimci wannan abin. Shikenan kawai matsalar. Wallahu musta'an. Don haka jama'a, akwai katuka da muka yi a wannan waje game da hoto, masu sau su je su karanta, su bincika su gani. A katinmu na Sahihu Muslim, ƙasar na 800, kai 800 kuwa? Eh, 611 kenan ko? Nawa ne, Malam Khalid? A Muslim har ba kai 800 ba. A Bukhari, Muslim sai dai Bukhari ko 811 ko zuwa 816, Bukhari kenan. Muslim kuma tun da ƙasar na 376. Eh, Muslim ƙasar na 300 da nawa? Da 76, da kuma 492 da 459. Ku je za ku ga ƙarin bayanai sosai akan wannan matsala ɗin. Na'am, na'am, na'am.
Kitabul Kaba'ir.
Na'am.
Na 9 da na 10.
To kun ji karatun Malam Albani, Kitabul Kaba'ir, ƙasar na 9 da na 10. Sannan wa'annan bayanai ku je ku duba wannan, kamar da gaba da hujja ake kawo fa. Wannan littafi na Adabuz Zifaf, Malam Nasiruddin Albani, mun kanta a wancan lokacin ƙarya faɗa. Sannan wannan littafi gashi ma, gashi na Fatawa Kibarul Ulama fit Taswir, taqdim Sheikh Salih Fawzan Fawzan, taqdim Sheikh Abdullahi ibn Abdurrahman Jibrin, talif Abdurrahman Sad Ash-Shathri. Gashi nan shi ma duk ya tattara wannan fatoyi da duk wani abu da duk shibohin da ake da su akan maganar hoto wanda suke kawowa. Sannan Sheikh Tuwaijiri ya rubuta littafi shi ma mai suna Ilamun Nakir fi man fitina bit taswir, au kama yadda sunan yake, ma'ana sanar da mai inkari ko kuma na inkari ga mutanen da suke mene fitin da hotuna. Ƙato ne shi wancan, mujalladi ɗaya ne ƙato ma, duk ya tattauna matsaloli cewa waɗannan abun ba su halasta ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Don haka abin da muke kira shine duk wani hoto a karantar da cewa mutane baya halasta, a nisance shi. Allah kyauta.